Farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da cikin shirin sharhin jaridunmu wanda suke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, inda kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun karanto muku wasu kanu daga jaridunmu daban-daban, inda yanzu kuwa muna tare da bakonmu na yau, Abdulfatah, barkanmu da dawowa.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin namu, inda muke tare da shi bakon nan wanda ke ba bako ba ne, ya taba zuwa wannan shiri namu na sharhin jaridu, wato a Alhaji Hanani Hamisu Muhammad. Ranka da barka da shigowa.
Barkanmu da
To tare da fatan an waye gari cikin koshin lafiya.
Lafiya kar, alhamdulillah.
To alhamdulillah. Bari mu fara da babban wani labari da yake maganan cewar wasu jami'an EFCC da ICPC sun ce Buhari ya kashe musu jiki, sun zama abin dariya, ana yi musu gwalo. Na cewar misali wasu jami'an hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa da na EFCC da ICPC sun bayyana cewa yanzu sun zama abin dariya, ba za a sake kallon su da daraja ba, ballantana a ɗauki aikinsu da muhimmanci, tun da shugaba Buhari yana yi wa afuwa ga gaggan barayi da suka kamo bayan ɓata shekaru masu yawa a kotu har aka ɗaure su. A hira da aka yi da wasu jami'an hukumomi na yaƙi da cin hanci ɗin wato daban-daban, kuma duk suka nemi a saka sunansu. A ɓangaren shari'a muke kallo ke kawo cikas wajen samun nasarar daƙile cin hanci da rashawa, amma yanzu kuwa to an ce magana ta fito fili cewa shugaba Buhari ne bashi da kishin daƙile wannan babbar wato babbar matsalar. Da yawa waɗanda aka hira da su a ɓangaren ICPC sun ce Buhari ya kashe mana jiki, ba mu da sauran wato dukkanin wani kwarjini da kuma tabbacin samun nasara. Yanzu sai da muka juri zuwa ofis aiki don karɓar albashi kawai, amma babu sauran shauƙin yaƙi da cin hanci da rashawa a zuciyarmu. Waɗannan kakkausan kalamai sun fito ne biyo bayan shugaba Buhari ya yafe tsofaffin gwamnoni biyu, Joshua Dariye da na Plateau da kuma Jolly Nyame na jihar Taraba. Me za ka yi ce akan wannan lamari?
Wannan abu ai su yanzu ne suke ganin haka.
Na.
Amma tuntuni tuntuni ai jikinsu a mace yake.
Me yasa?
Saboda tun kamun a yi wannan a ce an yafe ma wa'innan, irin tsarin aikin sun ya nuna kamar karen farauta ne. Abin da ya sa ya nuna karen farauta, sai an taso aikin kamar wutan daji. Shikenan sai in mutum ya samu ya saka ya kanshi ko kuma ya koma ma jam'iyyar APC, sun faɗi wannan fakarara. Fatin ce ta ce duk wanda ya idan ka kasance mai laifi a wani wuri, in ka shigo APC to ka zamanto ka samu mafaka kuma ka zamanto saint.
Na'am.
Wato an wanke.
Kuma manyan masu laifi da suke cikin wannan gwamnatin, wanda suke laifi, EFCC suke cin gaba da bincike a kansu. Kaji ana binciken kuma.
To me kake so ka ce?
Tuntuni dama su sun riga sun ba da mutanen kasa ma kunya ai, don ba aikin suke yi ba.
Yanzu shi kanshi wanda aka zaɓe shi shugaban jam'iyyar na APC, ai yana da case da EFCC. Kana ga za a ci gaba da case ɗin?
To, ban dai sani ba.
To ka gane, so ire-iren su suna nan a ciki a gwamnatance wanda suna da laifi ko sun ci hanci, sun yi rashawan, sun yi duk abin da za su yi, amma suna nan a nan an ba su ma mukamai, sun zama manya-manyan mutane a cikin gwamnatin.
Kana so ka
Ai su ba aikin suke yi ba. Ita dai gwamnatin ta zo ne da ya kuwa cewa za ta zo yaki da cin hanci da rashawa, amma yanayin wannan abun ai ba sa ma yi.
Kenan kuna zargin ita gwamnati ba ta, wato kusan kawai 'yan adawa ake kamowa a hukunta su, ba 'yan jam'iyyar APC ba?
A yan ai karen farautan gwamnati ce su din. Yanzu sun samu wani wuri ne yanda wannan faɗa suke yi kawai. Shi yasa dole su ce ma wanda suka yi wannan ba su ce a saka yi sunayensu, don faɗa ne suke yi kawai don sun san cewa a sharhi daban-daban za a kawo wannan maganganu. So sun yi tare kogi ne da yasa. Su ma'aikatan wayannan hukumomin, gaskiyan magana kenan.
waɗannan hukumomi guda biyu.
Su san za a kawo irin wannan magana.
Shi yasa suka yi saurin
Suka yi sauri suka yi tare kogi da yasa.
To, amma ba ka ganin cewar duka umarni ne da cewar kuma suna da gaskiya, tunda suna iya ƙoƙarin su, duk abin da kaga suka yi akwai abin da dole sai an ba da umarni daga sama, wanda kuma idan da za a bari su yi aikin a cikin yadda doka ta tsara, ba ka ganin cewa za a iya samun nasara a cikin?
Kamar EFCC fa, Economic and Financial Crime Commission, wannan kuma Independent Corrupt Practice, tana zaman kanta ne. A tsari yadda aka tsara ta, bai kamata ji wani umarnin wani aiki ta zo yi, kuma ya kamata su yi hukuma ne mai zaman kanta wanda ya kamata duk su yi abin da ya dace don ceton 'yan kasa.
Hukuma ce mai zaman kanta.
Ba zan manta ba a irin maganganu da shi tsohon gwamna, da shi gwamna yake, tsohon minista wanda yana cikin wancan gwamnatin ma, El Rufa'i, ya yi taɓaɓatu akan irin wannan abun, irin wannan yafe ma laifin da Goodluck ya yi da wajen mutum ɗaya. Yanzu mutane nawa ne akan layi wanda fa aka musu ba? Suna da yawa.
153.
Kuma gaggan barayi ne.
To
Wanda suka ɗan sakayu a cikinsu don kawai a sa su ne masu ƙananan laifi.
Su ne masu ƙananan
Na karanta wani bayani da shi Femi Falana yake yi, ya ce to fa shekaran jiya aka ɗaure wani don ya saci 1,000, kuma a kotun nan ya faɗa cewa ba shi da abin da zai ci ne.
Aka kuma ɗaure shi.
Amma an ɗaure shi wata 6.
Wanda akwai dokokin da suka ce in mutum ya saci abin da zai ci ne, wannan ɗin shi ba.
Ya kamata alkalin ya duba ya gani. Ina kallon akwai irin program da ake a waɗansu kotu kamar na arbitration a ƙasashen waje. In aka zo da irin wannan kesin, alkalin ma yakan cire kuɗi ya biya.
Ya biya, ba shakka.
Ya ce a sake wannan tun da lallai laifi ne. Akwai wanda ya zo ya irin ƙetare traffic ɗin nan ne ba tare da ka'ida ba, aka kawo bills ya yi yawa, ya zo ya ce to shi problem ɗin shi ma yanzu bill ɗin ya zai yi, ga rent ɗin shi ya zo, kuɗin hayan gidan shi ya zama kaza, alkalin ya cire kuɗi ya biya. To amma akan 1,000 an ɗaure mutum wata 6.
Kenan kana nufin ka ce
Sannan ga masu kuɗaɗe daban manya-manya, kuma hakkin nan da kace ka yafe musu ba naka ba ne, kayan mutane ne, kayan jama'a ne. Kai kawai ka tashi rana ɗaya kace to kai ka yafe musu, kai ya zama to kaga a nan ya tattaro laifin ya ɗora ma kanshi. To kaga akwai aiki. Ko ba a nan ba.
To amma fa shugaban kasa Muhammadu Buhari yana ɗaya daga cikin abin da ya alkawari na yaƙi da cin hanci da rashawa. Ba a ganin kuma yana yin haka ɗin ne saboda watakila na kiraye-kiraye da aka ringa yi masa na cewar batun dangane da waɗannan mutane, ko kana ganin cewar an fake da guzuma ne aka harbi karsana, na cewar waɗannan mutane guda biyu ɗin da aka sake su, da cewar an sake wasu mutane da yawa a ƙarƙashi, kana ganin cewar fakewa ne aka yi da su kawai, dama waɗannan su ne wato abin da ake so a cimma na cewar a sake su?
Ai dama kamar yadda na faɗa ne, su wa'innan waɗansu daga kanana ƙananan masu laifin suna cikin ci albarkacin wa'annan ne, amma target ɗin wanda ake so dama a cire wannan magana a kansu, kaga suna nan. Ai ba su kaɗai ne manya a ciki ba, akwai su Orji Uzor Kalu, akwai sauran su. In ka duba list ɗin mutane, manyan mutane wanda suka yi manyan haɗiya kayan jama'a, kaga kwa babban haɗiya sai babban mesa ai.
To lalle kan
Kaga ƙaramin ƙarami yaushe zai yi?
Babu, bai zai yi ba.
Ai ba zai yiwu ba.
Ya kake ganin makomar shari'a bayan wannan abin to zai kasance a Najeriya?
Eh to, dama ainihin matsalan da ake da shi, problem da ake da shi a kasan nan shine, gaskiyan magana, sashin shari'a mu ya lalace. Don inda talaka wanda ba kowa ba zai ɗauka kukan shi ya kai, to wannan wurin in ka kai, akwai wanda suke bayan fage ma su ce ka je ka yi duk abin da za ka yi. Ai wanda zai ce maka ka je ka yi duk abin da za ka yi kuma kai ne da gaskiya. Kaga nan in kai mai tunani ne ma sai ka ce mishi Allah ya isa kawai.
Shikenan, ta raba ku.
Don kuwa in ka tafi ma can din, me za a maka? Shari'a ne wani iri wanda karar gashi a laifi, laifi ne babban mutum ya aikata, amma za ka ga lauya ma mai kare shi ma, shi ma ya san rashin gaskiya ne. A ƙasashen da suka ci gaba, in ka ɗauko wani rugungumin laifi wanda ga ta nan karara, wallahi wallahi ba zai je kare ka ba, saboda akan gaskiya kake. Kuma zai je fara ma yaya ne, zai kuma baka shawara abinda kake yin nan, kake son ka yin nan, ba zai yiwu ba. Amma mu nan mutum zai yi laifi kar a tafi kotu, sannan tsarin yanayin kotu inda ake tafiya da abin, sai kaga shari'a sai ya ɗauka shekara 4 ko 5 ana magana akan ƙaramin abin da ya kamata a yanke hukunci.
ana jan Lokaci ɗaya.
Sai ka ji an ce mutum wanda ake shari'a ma da shi ya mutu. Na samu wani lokaci ina Supreme Court do lokacin da shugaban kasa ya tura sunan Tanko a majalisa, ya kawo korafe-korafen cewa zai yi canje, ya kamata a sake dokokinmu na maganan shari'a. Wani fa tashi ya yi magana kawai, ya ce shi lauya ya tashi ya yi magana, ya ce ai yana da ƙoƙari, yana so ya duba wani takarda ya sake sawa kaza. Aka ce kana son lokaci ne? Eh, wannan magana da ake yi fa ana yin shi 2020 ne, 2019 shari'an nan. Sai aka ce to kuna son a kara muku lokaci kenan? Sai aka ce to an baku 2025.
Subhanallah.
Wannan ina kotun ne. Wani case in ma ya zo, akwai wani dattijo suna rikici da First Bank ne. Shekaran case ɗin a wurin ya ce bai san shekarun ya daɗe, amma da ya nema da aka tashi, lauyan First Bank inda ya tashi yana ƙoƙarin ya za a yi, yana kawo waɗansu maganganu irin nasu na lauyoyi. Sai aka ce to za a sake sa, sai aka ce to an kai 2024.
Subhanallah.
Kaga watakila case ɗin ya kai. To akwai case da na sani, akwai wani wanda ma yake case da Macalin, yanzu Macalin ɗin ma tana ina da kamfanin Macalin, ba a ma sa rana ba ko a Supreme Court. So gaskiya tsari na maganan shari'unmu yana son gyara.
Subhanallah.
Ka duba na ɓarawo, ka duba na mai kaya. Tsarin shari'unmu gaskiya tana son a duba a ga abin da ya kamata a yi. Amma watakila ne a gani na manya-manyan mu su take tana benefiting ɗinsu. Manyan mu su tana, shi yasa ba a duba wannan wurin ba. Amma ni na kalli lokacin da shi ya zo gabatar da kanshi a majalisa, kamun shi Tanko, Supreme Court Chief Judge.
Chief Judge na
Ya zo gabatar da kanshi, lokacin yana korafi a gaban majalisa, ya kamata a samu gyaran raki, garan bawul a cikin harkokin fannin shari'a.
Fannin shari'a.
To yanzu dai gashi tenure ya tafi, an yi ba a yi ba, Allahu alam. To shine za a gane abun, amma a ɗauka mataki a kai a Najeriya shine zai zama matsala.
Na'am, to yanzu ba ka ganin cewar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya buɗe ƙofa ma wata gwamnati idan ta zo ta, idan misali aka samu irin waɗannan mutane cewar sun ɗebi dukiyan al'umma kuma an yi shari'a har aka ɗaure su, sannan kuma wasu su zagaya je su ne ce za su nema musu alfarma? Kai, yanzu za a iya fakewa ma da siyasa, wani zai iya ce ok, to yanzu mu je mu nema masa alfarma na cewar idan ya fito akwai kaso da mu muke son ka bamu, za mu je mu nema maka alfarma saboda mu masu ido da kwalli ne a wajen shugaban kasa. Sai a fake da cewar a ai shugaban kasa Muhammadu Buhari ma a lokacin mulkinsa ya taɓa yin afuwa ga wasu gwamnoni, don haka mu muna neman alfarma kaza da kaza.
Ga wasu
Ai wannan abun su ma wanda suke ɗora sun san za a sake su.
To.
Gaskiyan magana kenan.
To.
Ta yaya?
Yawwa, saboda ai ana ta faɗa. Muna Abuja nan kuma muna Najeriya, ana tunanin lokaci kaza wani zai fita, wani zai fita. To kaga irin wannan abu dama an san ba wai da gaske ake yi ba. To dole sai kasan nan mun taru mun mai da abun da muke ciki ya zamanto gaskiya, kuma mu saka kasan a zuciyarmu a gaban mu farko kamun komi. Shine za a zartar da hukunci da abin da ake nufi ya zamanto abun. Amma yanzu wannan ya zama yayi ai Lallai lallai kuwa za a zo a sake yi.
Subhana.
Don kaga misali a wancan gwamnati ai El Rufa'i ya zargi Goodluck da wannan. To ku da kuka yi ta kira akan magana za ku zo yaki da cin hanci da rashawa, kuma ga bidiyon na yawo yanzu na El Rufa'i cewa lallai yana ta maganganu akan wannan da aka masu Alamieyeseigha.
Kwarai da gaske.
To sai gashi an zo an yi ɗunguma-gumanta mai girma.
Lalle fa.
To kaga ba mu san wanda aka sake zuwa nauyin shi ya ne zai kasance, sai Allah.
Gaskiya dai kan.
To kaga akwai damuwa, sai dai mu ce Allah ya kawo rufa mana asiri, Allah kuma ya daidaita mana kasan mu, ya saita mana kasan mu.
sai dai mu ce To amin sun amin. Ba ga wannan, mu dubi lamarin tsaro, mu dubi jihar Zamfara, inda wannan dan bindiga da yake cewa ya ba da wato makonni 2 na cewar gwamnati ta biya shi diyyar naira miliyan 30 ko kuma ya kashe wato mutane 300 in ba haka ba a can jihar Zamfara. Kasancewar akwai gwamnati, akwai gwamna, akwai mataimakin gwamna, ga 'yan majalisun jihohi, ga shugaban kasa, mulki da ake a ƙasa da kuma jiha din, ya za a yi cewa wani ɗan bindiga zai iya fitowa har ya yi wannan kirari din, kuma a ce har yanzu babu wani matakin da aka yi, wanda kuma lokaci yana zuwa, kuma lokacin da idan ya zo shi tabbas wannan abu yana iya faruwa?
To wannan lamari na maganar tsaro a kasan nan, da ka sa idonka wai kai za ka zurfafa tunani ko bincike akan yanayin abin, za ka je ne sai ga kanka ya sake ya ɗaure.
Subhana.
Sai ka kasa fahimtan
ina aka dosa.
Ina aka dosa. Ka sake tattaro bayanan mutane, waɗansu suna ce a'a, da hannun gwamnati a ciki. Ina kalla bidiyon da ɗan ta'addan yana ce idan ba gwamnati ne suka sa shi ba, Allah ya tsine mishi albarka. Wannan bidiyo ya yi ta yawo.
Kwarai da gaske.
Kaga ba mu ji an kama shi ba, ba mu ji shi wannan ɗan ta'addan ya yi bayani ba, ba kuma ɗauka abun ba. So da ka sa idonka ko kuma ka sa zuciyarka kai zaka bincike akan wannan abu, to sai kanka ya sake ya ɗaure.
Ka kasa
Kaga da gaske ake yi. Nan yanzu wayanka ya bata, in ordinarily ne kawai ka kai kuka, za a maka bincike har a biya kama, ce an tracking, an kama wanda ya sata maka waya. Ba fa za a yi cinikin mutum a waya na sati 3, wata 2, har a gama aje a biya a kuma karɓe mutumin.
Kwarai da gaske. Subhanallah.
Har yanzu ashe mu abin da ake faɗa ya zama har yanzu Najeriya kamar muna cikin analog kenan, ba mu fito mun shigo harkokin da ake na duniya ba kenan, ko kuma a da gangan ne ba za a yi ba. Wannan abun akwai ɗaurewan kai a ciki. Yadda za ka yi ka raba jini da soka a harkan ba zai yiwu ba. In kana tunanin ka raba gwamnati da mutanen, ka rasa yadda za ka yi, kanka sai ya ɗaure.
Shakka.
Tun lokacin da ka zurfafa bincike akan wannan abun, sai ka ga kanka ya ɗaure, ka rasa me ake ciki. To wannan magana dai gaskiya sai dai mu dawo ga Allah, mu yi tunani, mu yi da Allah, mu yi ta addu'a, Allah ya kama na saukin wannan lamari. Kamar jiya na ga an yi ta posting wani abun nan da hoton sarkin musulmi, ana ce sarkin musulmi ya ce a yi a karanta kaza, a yi sallah, ya sassaka ka'idan yadda in aka yi shine Allah, duk wanda yake da hannu a ciki Allah ya tona asirin shi da mai. To kaga Allah ne ya sani. To haka ne social media, watakila ba sarkin musulmin ne ma ya aiko wannan sako.
Tunda abu ne wanda har yanzu babu shi a
To abu ne wanda za ka rasa gane kan wannan abin. Ɗan jarida, ɗan ta'adda yau zai fito ya yi magana. Yanzu wannan da ya yi magana, ta wani kafa ya sadar da wani, ya tura wannan saƙon har ta fito cikin jaridu? A yana da ɗan aike ne kai da gwamnatin, ko waya, ko wasika.
Na'am, da wannan su ne da hanyoyin sadarwa.
Ka gani wani hanyar sadarwa ya amfani da shi ya ba da gwamnati wannan abun da ba za a sanya za a yi da shi ba. To shi yasa na ce duk lokacin da ka sake zurfafa tunani ko bincike akan wannan abu, sai kanka ya daure.
To lalle fa.
To wannan hukunci na wannan abu gaskiya sai Allah.
To Allah ya
Gaskiyar magana kenan.
Amma sau da yawa zaka ji 'yan ta'addan na cewa gwamnati ta san me suke nufi, kuma ta san akan abin da suke irin wa'innan abubuwan, don haka su tsakaninsu da ita ne. To me hakan ke nufi?
To kaga ake maganar da nake faɗan kenan, da ka zurfafa tunanin aka da bincike akan wannan abu, sai ka ga karas. Ai na ce ba za kaman abu in ka auna sai ka ga wani wuri zai zo maka ka tike, amma ba za a raba jini da nama ba. Sai ga lallai da gwamnatin a ciki. Wuri kuma ka ga kaman alaman anya, to sai ka rasa gane gaskiyar magana. To ya fi ma wanda suka fito, wanda Wanda shi Gumi ya zagaye magana, suka zo suna rantsuwa, suna ce su gwamnati take ba su AK-47.
Subhanallah.
Amma ba wani abu. Su abin kaman an tsara ne a je a kashe mutane, a sha jinin mutane. Mu kasa gane kan tunanin irin wannan abubuwan. To gaskiya sai dai Allah ya tsare, Allah ya kiyaye.
Na mu ɗauki labari da Faiza ta karanto na cewar wani ya yi kira na cewar a manta da batun maganan harkan zaɓe bayan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ana buƙatan
ya sauka, inda yake a naɗa shugaban wucin gadi, domin ƙasar nan tana cikin yanayin da bai ma kamata a ce ta tunkari wannan babban zaɓe ba.
To wannan dai tunani ne da ya yi irin nashi, amma kamar yadda ka yi sharhi a kai ga kake tunani da yadda abubuwa yake, in aka ba da wucin gadin, wa za a baiwa? Kai ka ce fa sai a takara, ta ce ba za ta iya ba. Kai an ce ka tsaya, za ka yi tunanin ya kamata a barka kawai yadda kake. To ainihin mutanen da ya kamata su riƙe kasan ba su ba ne, kuma wa'annan mutanen suna nan suna layi, suna son in suka kare masu tura 'ya'yansu, kamar yadda wani sharhin, wani bayanin da ya fito a jarida. Suna nan a lungu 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 'ya'yansu da akwai lokacin da aka yi wani babban ɗan siyasa, 'ya'yansa biyu ne a majalisar tarayya. Ɗaya daga wani jiha, ɗaya daga wani jiha.
Subhanallah.
An yi wannan lokaci. So har yanzu aka sake dawowa aka ce lallai za a dawo a ba da wannan ɗin, to wa za a bashi?
kan wannan
Su ɗin ne ko wa za a bashi?
Lalle.
Da safen nan na ga wani post da aka tura cewa America ta ce Nigeria ƙasar mu ta riga ta zamanto ta riga tana cikin ƙasar da suka gaza, failed state. Research da aka yi, a bincike da aka yi a Harvard Kennedy abu nan, na karanta wannan da safen nan. To a wannan lallai in dai ceton kasan za a yi, to kaga ya kai a zubar wani tunani, a saya abin da za a yi.
A manta da
To sannan a mata duk wani different, wani bambanci da sauran yadda yake. To amma yanzu ɗaukan lokaci na haɗa kan jama'a ma kawai, don gaskiyar magana ba a taɓa samun lokacin da kan mutane ya rabu a ƙasar nan kamar wannan lokaci ba, saboda duk wanda aka ɗauka za a bashi daga sassan da ya fito, dole za a sake korafi daga wani sassan. Kuma su wane ne a cikinsu ne, ko kuma irinka ne, ko kuma su waye wanda suka nufi kasan da alheri wanda ya kamata su yi wannan? Anan ne za a samu irin wannan bambance-bambance. To kaga anan in aka sake basu, masu fa yin wannan abun kuma suna nan daga kasa, masu sa a je a yi wannan abu.
Wanda sai zagon ƙasa.
Zagon kasa su za su sa tsarin yadda za a yi ya kuma sake ya tafi daidai da nasu. To kasan nan dai a tuntuni ana ƙoƙari a za a yi a fasa kasan, ko da ma America sun yi cewa 2015 Najeriya ta rabu, a gaba ta rabu. To ga report da suka fito da shi, mun riga mun je point of no return, inda muka shiga ba dawowa. Ka wuje wani level ne, ka je wani wuri ne aka tsare gabanka, aka tsare bayanka.
Tsaka-tsaki kenan.
Kana tsaka tsakiya, kuma ka riga ka gaza a makoni.
Ba gaba ba
To kaga inda aka kai mu, ko kuma inda wannan gwamnati ta kai mu. Don gaskiyar magana, a wancan gwamnatin ai ba mu je ba inda aka yi sharhi ya nuna cewa wai mun je tsaka-tsakiyar da ba inda za mu tawo ba inda za mu ci gaba.
To Ba a ganin dama tun farko akwai wanda ba sa son dama zuwan wannan mulki, wannan gwamnati din, watakila su ne suke mata makarkashiya saboda aka gazawar tata.
Eto ai idan za ka zo gwamnati, kai bayanai akan cewa za ka zo gyara, kai bayanai akan za ka zo yaki da cin hanci da rashawa, kai duk bayanan da kai ka faɗa da jama'a cewa a kamfen ɗinka, a duk abubuwan da kai kace ga abun da kai za ka yi, to ana zaton dama ka riga ka shirya gyaran. To in ba haka ba, me ka zo yi? Me ka zo yi to? Me ka zo gyaran? Dama bayani kawai kake yi.
Ba a ganin abin ne fi karfinsa kuma wasu suka ba shi da wanda za su taimaka masa.
To ai misali, in dai wani shugaban kasa kake magana, ya yi fa shugabancin nan a baya a soja.
Kuma an ga irin rawar da ya taka.
Sannan kuma Rawan da ya taka shine mutane suka tashi haikan wanda ba su san shi ba, suka taso ba dalili, don soyayyen da aka nuna masa ba dalili. To dama ba a shirya ba ne. Ai ya kamata ka san nauyin kasan nan, ka san irin tsarin kasan nan, ka san kuma yadda za ka fito da wannan irin wannan gyaran da kai alkawarin wa jama'a.
Wa zai maka zagon kasa?
Yan adawa.
Yan adawa.
In adawa zagon kasa, to ai hujja ka zo da shi, sai ka samu hujja ka kama duk wanda ya taso zai maka zagon kasan nan.
To ai ba lallai ba ne baka gane mai maka zagon ƙasa.
Kana shuga, kana gwamnatin, kana tare da jami'an bincike da sauransu.
To ai Ai zai yi mai maka zagon ƙasan ma yana tare da kai, kuma a matsayin wanda yake tare da kai, amma kuma yana cikin waɗanda suke maka zagon ƙasa. Ka san wannan kuma yana da wahalan ganewa.
A ba shi da wahala.
Ko kai ne yanzu a misali wani na maka dariya, amma kuma baya son ka, yana ta kulla maka wani abu, amma a fuska yana nuna yana son ka, kaga zai yi wahalan ka gane wane ne shi.
Gaskiya ba shi da wahala. Bai yin wahala wannan.
Na'am.
Ai farko abin da ya kamata ka yi shine kana tare da mutum ma ka san matsayin shi, ba fa ka rabu da shi ba, sannan ka ba shi position inda za ka aje shi, don mai zagon kasan ma da amfanin shi.
Na'am, to a gurguje ba ga wannan labari din, mu duba batun magana da ake cewa a daidai lokacin da ake ta shirye-shiryen gudanar da zaɓen fidda gwanin manyan jam'iyyun siyasar Najeriya biyo wato biyu, wato APC da kuma PDP, wasu 'ya'yan jam'iyyar APC sun yi kira ga shugabannin jam'iyyar su kwatanta adalci a lokacin zaɓukan fidda gwani, domin shine kawai zai kai ga wato jam'iyyar su ga nasara domin su sake dawowa kan wato ita mulkin ƙasan.
Ita jam'iyyar APC ta yi wannan tunani ne saboda wato ita siyasa da suke tafiya da shi shine abin da ake faɗa da mutane daban, abin da ake aiwatarwa daban.
abin da ake aiwatarwa daban.
Ko nan shugaban ƙasa da aka yi zama na NEC na APC ya ce shi yana kira ga shugabannin fati su zaɓi abin da ya dace. Amma duk yadda aka yi, ai akwai wadda ake tunani a kan shi. Ko wannan zaɓe da suka yi na
na jam'iyyun siyasa.
na jam'iyyun siyasa, ai an taso abun kamar guguwa, kuma tuntuni muna jin cewa wannan shine za a baiwa, ba gashi ya tabbata ba?
Lalle.
To a wannan din ma akwai wanda ake tunanin shi ai. Sai dai kawai su yi kira, su wanda suke kira a yi adalcin, su sun fi ka sanin shirin da ake yi a kansu ne.
A shugaban ƙasa.
Wanda za a wanda akwai wa'inda suka ga an hango su ko kuma wanda ake so ya zama. To kaga su kwato yanzu suka fara wannan korafi, ya kamata a musu adalci.
Na'am. To amma
Don suna ciki.
To ba ka ganin cewar sun yi kirarin cewa za su iya dawowa kan mulki da ƙarfin su, wanda ana ganin cewa a ba su dama domin su gyara kurakuran da suka yi?
Sun yadda sun yi kuskure kenan.
An je shugaban wani gwamna yana magana cewa sun gaza a ɓangaren harkar tsaro.
Wasu daga cikinsu sun nuna cewa sun gaza.
Yanzu to kaga abin da yake faruwa kenan.
Lamba ɗaya ne dai ba a taɓa jin sa ya fito ya yi magana makamancin haka ba.
A shi ka yana ce ma shi yana ƙoƙari, yana aiki ai.
Yana aiki, ga sanar na aika kace kace yana yi a Najeriya muna gani.
Eh, to yana yi a ayyuka dai, shine dai farko shine dai ya kamata ka yadda zaka inganta dan adam.
To yanzu Titunan da ake taya da ababen da ake fitarwa na kuɗaɗe, duka wannan ba human development ba ne?
Human development shine farko. A ba human development ba ne.
To me ne?
Idan ana yin aiki, kai kuma kana jin yunwa, kana cikin wani halin ha'ula'i, babu abin, kaga ba zan tashi daga nan in tafi asibiti in samu abin da nake so a yanzu ba. A ce ma a yanzu, har a yanzu wai Abuja nan wai National Hospital ita ne asibitin da ake tunani. Ka je ka ga yadda take, ka je ka ga yadda take. Sannan kuma duk aikin da ake ce za a yi nan fa, mu yi magana tsakani da Allah, duk aikin da aka ce ga ta nan an yi ta har an gama, to ka tambaya nawa aka yi, kuɗin da aka yi. In ka tambaya kuɗin da aka ce an yi aikin nan, in ka ji kuɗin, to za ka ki jinin aikin ma.
To kana ganin aikin bai kai wannan kuɗin ba?
Wannan ka kai ɗan jarida ne, ka fara da bincike, ba zai kai ba, sai ya kai hudun shi ko uku.
To.
Gashi ana yi, misali yanzu akwai wata wadda take abu na YouTube, Adiola.
Na san Adiola.
To ta kawo irin wannan maganganu akan musamman misali jirgin kasa daga nan zuwa Kaduna, kilomita 160 ne, ya kare ne akan dala miliyan 13, biliyan 13. In ka duba maganar ta, za a ce $13.2 billion ne, kilomita 13, yan 160.
160.
To sai ka koma Ethiopia, sun yi kilomita 470 da wani abu akan dala miliyan 400 da wani abu, bai kai biliyan 1 ba.
Sai Zimbabwe ta yi wajen kilomita 400 da wani abu.
Shi ma.
Shi ma da manya-manyan station guda 20 da wani abu, da kuma major mega station guda bakwai a ciki. Duk station ɗin nan kaga hotonsu da ake nunawa, ya fi airport ɗin mu kyau. Ba fa train station ba, ya fi airport ɗin mu kyau, a dala 3.2, dala biliyan 3.2. Amma an yi zanga-zanga a Zimbabwe da suka danganta shi da na Ethiopia cewa an ci kuɗinsu. Mu fa ga namu nan a dala biliyan 13.2.
To suwa kake zargi da an dabe wannan kuɗaɗe?
To shi yasa nake gaya maka, idan ka duba ka gani, in ka duba ka gani, an taru ne ana mika mu kawai, ana cinikin mu ne muna zaune. Amma an ba haka ba, wannan hanya in da a yi tsakani da Allah ne, guda nawa zai yi? To shi yasa nace duk aikin da kaga an yi shi wai ya zama an gama shi, an nasarar gama shi, to ka tambaya kuɗin. Ko classroom ne. Ko classroom ne ka tambaya, in ka ji kuɗin da aka gama classroom, to ka dawo ka duba aikin, sai ka ki jinin aikin. Balatana irin wannan manya-manyan project da ake yin su.
To.
A ce an yi abun da ya yi naka biyu ko uku a dala biliyan 3, kai naka an zo an yi nakan nan a dala biliyan 13. Kuma kan jirgin Zimbabwe bai kai na Ethiopia kyau ba, namu kuma bai kai na Zimbabwe kyau ba.
Lalle fa warwas kenan.
Wannan ko zai iya duba, ana na YouTube.
To yana ganin da wannan gaba din za mu dan je mu dan numfasa, alabashi da muka da na san masu kallon mu suna nan sun kasa sun tsare, suna jiran a buɗe layi domin su fara shigowa, domin na san mun tattaɓo batutuwa da yawa. To da haka kuma za mu je hutun rabin lokaci, alabashi da muka dawo shirin sai ya daura. Masu kallon mu, kuna kallon shirin na sharhin jaridunmu da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muka karanto muku wasu kanun labarai a farkon shirin, tare da kuma bakon namu ya mana sharhi akan wasu wato muhimmansu. Da haka kuma za mu je hutun rabin lokaci, alabashi da muka dawo ba ku dama domin shigowa ku bayyana naku ra'ayin da kuma tofa naku albarkacin bakin. Da haka muke ce muku a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414.
Zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, da fatan kun bibiye mutum daga farkon shirin har zuwa yanzu. Yanzu kuwa lokacin da za ku shigo cikin domin wato ku tofa albarkacin bakin ku, kuma yi sharhi akan abin da ya ja hankalinku cikin labaran da wato Muka karanto muku. Ga nan nan dai kan akwatin talabijin ɗinku. Abdulfatah, barkanmu da dawowa.
To Faiza, barkanmu da dawowa ta cikin shirin namu. Wato kin san a lokacin da shi bakonmu yake ba da labarin, yake ba da misalin Najeriya da ƙasar Ethiopia tare da ƙasar Zimbabwe da dai makamantansu, amma dai ga kira-kira sun fara shigowa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum warahmatullah.
Barka dai, da muke tare kuma daga ina? Da muke tare kuma daga ina? To menene gudunmawarka a cikin shirin namu?
Abin da nake so yi magana kan shi kan magana da mai magana da yawun shugaban kasa ya yi, Malam Garba Shehu.
Na'am.
To ina roƙo da kira ga shi Garba Shehu a kan martanin da ya bayar akan maganganun da shi ya yi akan gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. So magana ta gaskiya, gwamnatin Najeriya duk abin da ko kowa ya san abin da ya faɗi gaskiya ne. Kuma abubuwan nan suna faruwa babu tantama da cewa ƙasa riga ta lalace, abubuwa sun tabarbarce, harkokin tsaro, harkokin ilimi. Yanzu ana nan ana yajin aiki, magana da aka na cewa malaman jami'a sun shiga sun ja tsawo, ta ja tsawo an kasa kai da shi. Farashin abinci da magunguna da wani abu da ya shafi rayuwar talakan Najeriya to yana nan ya kasa gaba ya kasa baya. Shekaran jiya ne ga kanan sayan abubuwa a duk abun naira 200, yanzu ya koma naira 300 ko 400 ko 100 ko 600. Abubuwa na Najeriya sun bar ko masa sakatare na ofishin shugaban kasa ko na ma'aikatar kuɗi ko na ma'aikatar man fetur, babu wanda albashin shi da ta waye da lura iyalin shi a daidai wannan lokaci. To yana da kyau irin irin Malam Garba haka kuma suna san haka, to ire ne kamata ya yi to ya yi a kan kujera ta na kasa haɗa mai gidan shi ya yi wajen yi ma al'ummar Najeriya adalci da alƙawarin da ya ɗauka. Ba ya yi to yana abin da ya san cewa ba gaskiya ba ce yake faɗa, ko mutumin ga ya ƙoƙari ya hito ya sake mai bisa kan shi, kai hito ka ci za ka ba wannan maganganu nashi kariya ka cewa an yi ba daidai ba ko kuma ya saba hujja ko ya hito ya siyasa. Siyasa na duk abubuwan da ake faɗa muku ko da ire-iren su ko ne wanda waɗanda sun kai su. Shugaba Muhammadu Buhari ya ce wurare daban-daban sai yana da wannan kujera yana kuka da hawaye, yana cewa al'ummar Najeriya an yi musu abin da bai dace ba, an yi musu abin da ya kamata, ya samu dama zai yi gyara fiye da yadda gwamnati sun. To yau halin da muke ciki, Shugaban Muhammadu Buhari ya mamaye mana da Najeriya yadda ya anshe ta, ya taimaka ya mayar da ita yadda take.
godiya sosai.
In Allah ya sa ya mana haka ko ya mana adalci, sau kai ta ya gyara ta kamar wanda zai gyara ta.
To muna godiya.
Ko ita gwamnatin Ingila ko ta Burtaniya, ina kira gare ta, inda hali yancin da an ce an bamu shekara 60 da ta wuce, ba Allah ya wasu su zo su anshi yancin kansu ko kuma ga ƙarshen mulkin wannan ta ya yi mana adalci bisa ga halin da muke ciki a yau Najeriya. Allah ya mana magani kuma ya ba mu shugabanni na gari. Bayan wucewar shugaban Muhammadu Buhari a gyara al'amura yadda talaka zai ji sauƙi a albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na muku lafiya, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To muna godiya.
Dai abin da dai zafi maganin sa Allah.
Gaskiya.
To assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. To da wa muke tare kuma daga ina?
Kana tare da daga nan jihar Jigawa.
To barka da zuwa, menene gudumar ka cikin shirin?
Gudunmawa ta ɗaya ne kawai, aka kamata yi shugabanni su yi tsoron Allah.
Na'am.
Saboda wannan mulki ya kamata Allah zai tambaye su, kuma kirkiri an wannan harkoki da ake. Kowa ya sani, gwamnati ta sani, amma za ka samun an ce kwanciyar hankali a Najeriya.
Na'am.
Saboda idan ana son zama ba wai neman abu ainihin wai mulki da mai ba tsadar kayan da tattalin ya samu arziki.
Na'am, to muna godiya.
A yau ka ji labarin kaza, gobe ka ji labarin kaza, babu ba daɗi ba ne gaskiya. To shi yasa kawai wani abu da zan ce kenan cewa shugabanni su yi Allah, wannan mulki da Allah ba su, Allah ba zai tambaye su. Kuma duniyar nan ba fa gurin zama bane.
Ƙwarai da gaske.
Kawai ni ita ce.
To muna godiya, Allah ba zumunci.
To na gode wannan.
Yanayin kasan nan sai Allah.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To da wa muke tare kuma daga ina?
Ana ma baki barka da aiki da fatan za a tashi lafiya.
Amin ya Allah.
Ana magana da Junaidu Ibrahim daga nan Katsina.
To barka da shigowa, me gudunmawar ka cikin shirin?
Gudunmawa ta guda ɗaya ce. Hakikanin mu 'yan Najeriya mun ba gwamnatin nan goyon baya 100% lokacin da take neman zaɓe.
Na'am.
Amma abin da muka tsammani daga gare su ba cika mu ba. Illa iyaka abin da za mu ce kawai mu mun bar su da Allah Ubangiji da ya halicce su.
To.
Ana kashe mu ba abin da ya dame su. Ko da yaushe abubuwan mu Katsina, Kaduna, Zamfara, Sokoto, Neja, Kebbi, kashe mu ake yi ba gaira ba dalili. Kuma mu mun gane, mun kasa gane cewa menene manufarsu. Wace irin manufa suke da su akan al'umma? Idan babu al'umma, me za su mulka? Idan babu dan a duniya, wa za a mulka? Dabba za a mulka ko me za a mulka?
To muna godiya.
Mu dai muna da su ji tsoron Allah.
To
Kowa zai mutu, za a koma Allah subhanahu wata'ala, kuma zai tambaye su akan nauyin da ya dora musu, ya suka sauke abin da ya dora musu.
To muna godiya.
Tsoron Allah. Daga nan Katsina, Junaid Ibrahim.
Allah ya zumunci. Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah. To gashi mun rasa wannan kira. Kin san a faɗaɗa na hango kira kiran sai shigowa ke ta Eh, abun bai yi ba.
ya shigo.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Na'am, da wa muke tare kuma daga ina?
Ita magana da Malam Mustapha daga
Daga ina?
Daga Taraba.
To menene gudumar ka a cikin shirin?
Kuma shi ne shugaban kasa yana da dama ya taimaka wannan al'amuran da ke faruwa, yana da dama. Ya kamata yi wani abu. Gaskiya ni ina shugaban ne alkawari ya ɗauka shi alkawari kuma ya zai iya ne ya ɗauki alkawari a so sabida an ga ana tunani, ana kyawun tunani, kuma talakawa sun wahala, an wahala kan shi. Ya kamata shi yadda abubuwa suke faruwa a ƙasar nan ya tsaya ya nuna jajircewarsa, ya nuna jama'a cewa shi ma.
Na'am, to muna godiya. Gashi wato wayar taka ta haɗu da tangarɗar na'ura, ba mama jin ka yanzu, tare da fatan za a kira mu a karo na biyu domin ƙarasa wato bayanin naka da ka ɗauko tun farko. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Ana tare da Ahmad Eji Bazin Halin kasuwan shanu.
Kasuwan shanu daga ina?
Bauchi State.
To barka da shigowa. Me
Ina yi wa babban bako maraba.
To yana amsawa.
Ni zan tofa lokacin bakin a kan da ake magana wai za a yaƙi musu.
Na'am.
Saboda wannan gaskiya abun kunya ne, wanda ya bi zai ce zai yaki da cin hanci da rashawa, kuma shi a ce an kama mutane da cin hanci da rashawa nan dumu-dumu, kotu ta tabbatar da laifin su, an yanke musu hukunci, kuma yanzu a ce za a yanke musu. Kaga duk wanda yake jin tsoron yunwa a gaba to zai tsoro wajen da abun yanzu ya dawo kuma a siyasa ne. A ce haka har alƙalin siyasa ya shiga cikin, yanzu ni misali ina jin tsoron cin hanci da rashawa a kama ne, sai na ji wayan an yafe musu, ba dole ne ma kawai ina da ni ma yanda idan na jin gaba za a iya yafe musu.
Ƙwarai da gaske.
Amma dai tsakani da Allah ne wanda za a yafe musu, gaskiyan magana ya tabbata za a yafe musu ba, an je an tarbe mutanen da suka zalunta. Wannan kuma ka san hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, mara Abdulfata. Wannan son a fili bai bayan an ware mutane guda uku wanda ake su dama a kawai aka hada da yanku bayi da saura, saboda a cewa ba su kalle bane ba wanda za su wafatar da hankalinsu da wannan tunanin su. Shi kawai gaskiya guda ɗaya ne. Mutumin da mun ci da aka ba shi da ba taɓa zamanin zai wannan abu ba, kuma ba shi da muke mutunansa duka ba zamanin zai lalace haka ba. Mu muka.
Zaɓe shi ba, ba mu sisi ba muka zaɓe shi. Kuma masa wanda ta muka zaɓe sa. Dole idan muna ganin abin da ba daidai ba, dole za mu tofa lokacin ba na bai fata. Shi abu inda na tsakani da Allah ne na gaskiya ne, kamar ma yake wallahi. Daban ma yake ko. Yanzu misali wanda aka ci an yafe musu na da za ka fi kawai da ya za su sun san da interest a ciki kawai sun koma da yan APC shikenan. Idan duk abubuwan nan da kai idan ka koma da APC na ya dawo kamar jirgin Annabi Nuhu ne, duk wanda ya ɓannan da ya inda ya hau kawai shi kenan ya tsira. Ana yaba da demokradiyya mana mutumin nan demokradiyyar mu ya ga da ya ɓata ta gaba ɗaya. Ina muku fatan alheri.
To muna godiya, Allah ba zumunci, tare da fatan za a sha ruwa lafiya. To a ga dai kiraye-kiraye suna ta shigowa, kuma mutane da dama suna ta bugowa suna faɗin albarkacin baki da kuma bayyana nasu ra'ayin akan abin da wato muke tattaunawa a kai din. To masu kiraye-kiraye, lambar kenan da take kan lamba a akwatin talabijin ɗin ku, kuna iya kira kai tsaye domin shigowa cikin shirin domin tattaunawa a cikin abin da muka tattauna da kuma faɗin naku albarkacin bakin. Ga dai lambar wayannan akan akwatin talabijin ɗinku. To a ranka daɗe, kafin wato wani kira ya sake shigowa, domin na ga suna ta ƙoƙarin shigowa kuma ana ta samun tangarɗar na'ura daga cikin. To ga dai a faɗaɗa ya samu shigowa. To.
Ya katse yau da alamun a faɗaɗa layin akwai matsala.
Eh, lalle kuma Lalle za a ci gaba da laluwa, kuma kin san zaki sa kin san akwai haushi fa.
Da fatan zai ci gaba da laluba. Eh, ka san irin su a faɗaɗa an ba samu sun shigo ba.
kai ta kira.
To suna jin haushin
To ga dai shi ya ƙara samu kuma ya shigo a karo na biyu. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam. Abdulfatah Hassan, barka da safiya.
To a faɗaɗa, barka da shigowa.
Ita Fa'iza da babban bako, barkan ku da wannan lokaci.
To muna godiya.
To na ji sharhi da babban bako yayi ƙoƙari ƙwarai da gaske, Allah ya saka mi da kai.
Amin.
To kamar yadda ka faɗa sai zai suna na Awal Abu da faɗaɗa. Na kira waya da kitin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya.
Na'am.
To Abdulfatah, an tattauna abubuwa muhimmi.
Na'am.
Abubuwa da aka yi wannan gwamnoni. Wato Allah ne ya nuna wa'innan mutanen ƙarara. Allah ya saka mana mu 'yan Najeriya.
To.
Ya nuna tankarar gari ya waye. 'Yan Najeriya mun kalli da muna kallon Buhari a duhu ne da sauran makararren shi su gwamnati da sanatar yan rufai da aka yi magana an yawo da bidiyon shirin maganganun da suka yi a baya. Wato Abdul Fattah Hassan, wa'innan mutane abin da suke faɗi ne su ne cikakku wanda suka yaudari 'yan Najeriya, kuma ina ganin ƙara wanda za su ƙara yaudarar 'yan Najeriya irin wa'innan mutanen ba. Dama mutanen na akwai wani abu da suka ɓoye a zuciyarsu, dama mulkin suke son su yi, gashi Allah ya ba su, kuma dama gashi sun kasa komai duk abin da suka ce su yi. Wallahi Abdul Fattah ba abin da suka yi ko rabin rabi rabi. Kuma 'yan Najeriya mun gan su ko muna kallon su, kuma sauran ɗan ciki kaɗan ya rage musu. In Allah ya yarda za su tafi, wanda kuma duk lokacin za a tuna sai da a tuna da munanan abubuwan da suka sa 'yan Najeriya ciki, ba dai abu alheri ba. Ba wani alheri za ka tuna a gwamnatin Buhari wanda za ka ce yau shi ne ya kawo mana. Ba ta kalubalen sa wannan. Ina son wanda zai gaya mun zuwan Janar Buhari irin abubuwan da ya ce, musamman yadda aka yi mai kyakkyawan zato cewa shi mutum ne mai amana, kuma kowa ya yarda, wanda ba zai bari ya cuta ba, zai bari ko wani cuci ya cutar ba. Amma ga shi mutanen nan an tafi kotu, an tafi da biyu, an tafi da uku, kamar yana gwada waɗansu ne suka da suka roƙa masa wannan alfarma, aka kalli idan shi kuma ya alfarmar ko wanda ko an buɗe ta kenan, shi ka kowa ya zai samu kuɗi ya ɗiba kenan. Na ba za a yi maka alfarma, za ka dawo ka ci iyalinka kuma ka ci gaba da cin kuɗin da kake ba al'umma, ka ci gaba da shagal da yawo a jirage da fita ƙasashen da hawa manyan motoci, ka ci bulus. To wannan abu na duniya ne, kamar yadda faɗa na lafiya, Allah yana nan yana jiran su. A gurguje kuma idan kalli maganar wannan ɗan daba da ke yankin Zamfara wanda suke kisa mutane, yanzu a ce a gwamnati wai wani ya tafi, wannan shine mafi raunin gwamnati. Wani ɗan daba a ce akwai wani yanki wai ya ce idan ba a biya shi diya ba wai zai kashe mutum. Ko abu da ba za a san yau yana da zai iya kashe kuma kai ka kawo kana ne ba a mutum da aka kashe. Idan yau an ce an kashe mutane 100 ne a Zamfara, to Abdul Fatah Allah ta rubuce da za a kila an kashe mutum 300 ne, saboda abin da ake faɗi ba ainihin abin da yake faruwa ba ne, abin da ake famure ne. Saboda haka wannan shine mafi raunin gwamnati, wannan shine mafi rauni. Kuma Abdul Fatah Hassan, ko ma take wannan mulkin, ko ma take mulkin nan na.
Yanzu abin da ke faruwa sai yi haka kuma mata ke mulkin nan. Saboda haka 'yan Najeriya su fito su buƙata wannan gwamnatin, gwamnati ne wanda ta gaza ta yaudar 'yan Najeriya, ta zo da manufofi na yaudara, kuma a tura mana su dangane da mun su, kuma Allah ya so yadda sun zo da kyau gwamnati, kuma Allah ya so yadda ba za mu ƙara gwamnati mafi muni irin wannan gwamnatin Buhari ba.
Su
Daga ƙarshe ga tambaya da zan ma bako yanzu da yake gani ita wannan gwamnati da a ce ga wani ɗan ta'adda zai ce in ba a baki kaza ba zai abu kaza, kuma ba abin da yanzu za a iya mashi, wani irin kallo ne ya kamata ita wannan gwamnati, wani irin fassara ne ya kamata ya yi mata? Ina kuma bako wannan tambaya da fatan za ku tashi lafiya. Haka wannan tambaya Awala masa faɗa daga birnin Zaria, na gode.
To muna godiya Awal Abbas a faɗaɗa daga Zaria a jihar Kaduna, tare da kuma faɗaɗa wanda kai da ya faɗa
Mata ke mulkin, me yake nufi da mulkin mata ke?
To lalle abu a duhu sai ki magana.
Wannan tambayan goben ya shigo ya amsa.
To lalle fa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To marasa wancan kira din. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
To barkan ki dai, da muke tare kuma daga ina?
Sakina daga Adamawa.
To malama Sakina, kwana da yawa.
Alhamdulillah, kuke a cikin ruwa.
To alhamdulillah, menene gudunmawar ki a cikin shirin?
Gudunmawa ni na rasa a gwamnatin Buhari ka kashe-kashen da ake mana da wani iya shakin da ake a Najeriya na faɗa muke da wani kasa ne?
To fa.
Ni na rasa a ƙarshen mu ba yaƙin muke da wani kasa bare a ce ta zo ta ci galaba ne a kanmu. Ba komai ba. Yana da yadda ake kashe mu ba zai yi magana ba. Yana ga tattalin arzikin kasa kuma baya yake, yana ga ilimin mu. Ni yanzu haka na ga budget 2023 zan ga makaranta. Gashi sun tafi yajin aiki, yaushe na san makarantar nan za a dawo ba rana. Duk gwamnatin ya yi sun koma sun kwanta saboda yaran su ba sa makarantu, saboda yaran su ba sa rayuwa nan. Sai yanzu abu ya tashi ya kazo da birnin tare nan da dangane za a kashe za su ji kwana biyu jirgi za ka nema ma a saka ba su duk sun bar mu.
To subhana.
Me yasa shi Buhari ba zai mai da hankali ba? Ai tun farko gwamnati nan ba ta nuna za ta ce talaka, talaka ne kawai ta nuna kamar yana da gaskiya ai take tafiya da shi.
To.
Dan Allah dan Allah san me talaka ke ciki. Abun nan ya ishi mutane, in kuma kowa ya riƙi makami na bismillah, ai abun da ta nuna kenan. Tunda tana ga kama mai laifi a sake, wanda ya je saci maji naira a kama a ɗaure shi laifin sojo. Kai da ka je ka kashe mutum ba za a ga inda aka ma hukunci ba, ba komai an sake ka saba suna da ɗaurin gindi a gwamnati.
To fa su sake na a dai haƙuri, a yi ta addu'a.
Haka gwamnati take cewa.
Yawwa.
Haka gwamnati take cewa.
To yana ganin saboda lokaci za mu ɗauki kira guda ɗaya mu karkare shirin namu.
Dama biyar gaba
Ga kira na ƙarshe a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum.
Ya rage akwatin talabijin.
Sai ka akwatin talabijin ɗinka sai ka rage shi.
A ina ga Abdul Fatah ma sauran lokaci.
Assalamu alaikum.
Ba su fi huɗu ba a cikin shirin.
To ga dai kiran. Da wa muke tare a gurguje, kai ne kira na ƙarshe.
Alaikum salam.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Aliyu ne daga Taraba.
To malam, a gurguje kai ne kira na ƙarshe a 'yan minti 'yan sakanni 30 da kake da shi, menene gudunmawar ka a cikin shirin?
To, gudunmawa na ni dai addu'a ne nake so wa gwamnatin nan. Allah ya sa ƙasar nan ta dawo turba da muka same ta ta.
Na'am. To muna godiya, Allah ba zuwa tare da fatan za a sha ruwa lafiya. To ranka da ka ji kiraye-kirayen su al'umma da suka yi ta yi daga jihohi daban-daban. To menene za ka iya cewa dangane da waɗannan kiraye-kiraye ɗin? Wani lokaci za ka yi?
Na farko dai kun ji yadda maganganu suka gabata. Abinda ma na jin mamaki a cikin bayanan mutane shine ko sai cewa a mai da kasan yadda shi wannan gwamnati ta same ta.
Haka suke cewa.
To ka sake koma baya yanzu ma a ce maka in ka tambaya za a ce lokacin su Sardauna Kasan ta fi kwanciyar hankali da jin daɗi. To amma yanzu a ce a mai da kai lokacin su Sardauna ko can baya, an samu ci gaba?
Ba a samu ba.
Ballantana a ce na nan na jiya jiya. Kaga gaskiyan magana muna cikin wani hali. Shekara 60 da wani abu da muka yi na samun yanci, kamar yadda wani ya ce wa a kira su dawo ma su ci gaba da mallakan mu.
Eh, su karɓi 'yancin
Kaga shi nashi tunanin babba ne. Duk lokacin ma gaskiya fi yanzu jin daɗi.
A ba za a haɗa ba.
Ya fi.
Hankali.
Akwai ɗan hirar da na ji da imam wanda ya rubuta Magana Jari Ce, in ka ji an kai shi Ingila ya yi karatu ya dawo, shi ne lecturer ina da kaza, shi ya buɗe Gaskiya gidan rediyo, TV, jaridan Gaskiya da mene.
Gaskiya ta fi kwabo.
Ai duk wannan abubuwa kaga hankali a kwance. An samu akwai kwanciyar hankali, akwai kuma yanayin yadda abubuwa suke. To amma duk ko Ingila ne ka je ka ce 19 kaza, 1930 zuwa yanzu, ai an samu ci gaba.
Sauye
To mu yanzu fa a ce an koma ma ana ƙoƙarin waya za a yi ma a mai da mu yanda aka same mu ne shekara 7 baya ko 8. Wai shi ma ya fi daɗi.
Kurkusa ma kenan.
To gaskiya kasan nan sai addu'a, muna neman mu sai mu yi addu'a mu ga yadda Allah zai cece kasan nan ya kawo mu shugabanni na gari.
Akwai a cikin jawabanka da ta gaba da suka gabata kayi maganar cewar Najeriya tana tsaka tsaki ne. Ita ta baro can sai aka datse.
Aka datse.
Sannan kuma gaba ma sai aka datse mata shi.
Ba inda za a je.
Ba inda zai ta. To shine magana da mutum da ake magana na cewar a koma wancan lokaci din, kaga bai zai yi ba kenan.
Ba zai yiwu ba, ai an riga an tsare mu.
An riga an dai samu matsala.
Komawa bayan aiki ne jawur. Sannan ƙara gaba an kashe mu. Ina za ka je?
Kayi saki na take cewa ita ta rasa ma ta ce ma wataƙila ma ko yaƙi ake da wani ƙasa ne. Ba na ce.
Wala za a ce an ci mu da yaƙi.
Eh, an ci mu da yaƙi.
Kaga wannan tunani ne ba mace ce ba.
Kwarai da gaske.
Wannan tunani ne babba.
Kwarai da gaske.
To gaskiya sai
Fa'iza, ina ganin lokaci yayi. To ina ganin ranka da za mu karkare shirin namu a nan, sai kuma wani lokaci da Allah ya kai mu.
Sai in Allah ya kai mu.
To Fa'iza, me yake ce?
Ba shakka kai ke masu kallon mu, da fatan kun bibiye mu tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ji yadda sharhin ya kasance, inda nake cewa a daidai wanda lokaci ku tare mu gobe da misalin ƙarfe 9 don jin mu ɗauke da wani shirin na sharhin jaridu. Da fatan za mu sha ruwa lafiya.
Ta wannan haka ke masu kallon wani da kuma sashen al'amura na yau da kullum na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fatah Sannan jagoranci shirin tare da abokiyar aiki na Sai kuma shi bakon namu, wato dan siyasa ne kuma ɗan kasuwa kuma mai shari'a kan al'amura yau da kullum, wato Hanani Hamisu Muhammad.
Fa'iza Yakubu Aliyu.